الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. لقد وعد الله المظلوم بالنصر ودعوة مستجابة، فاحذروا الظلم عباد الله كي لا يفاجئكم عذاب من الله لسبب دعاء المظلوم عليكم، فإنه قد حذرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونصحنا بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة. وإن مما حذرنا عنه صلى الله عليه وسلم أن نتقي دعوة المظلوم الذي له دعوة تفتح لها أبواب السماء، وقد تكفل الله تعالى بنصرة صاحبها، بل جعل صلى الله عليه وسلم ذلك من ضمن الوصاية الغالية في الدين والدنيا التي وصى بها معاذ بن جبل رضي الله عنه حين أرسله إلى اليمن، فقال: واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. الحديث مخرج في الصحيحين. وقال في حديث آخر: اتقوا دعوة المظلوم فإنها تحمل على الغمام. يقول الله جل وعلا: وعزتي وجلالتي لأنصرنك ولو بعد حين. وقال وهو يحذرنا عن الظلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها، فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم مرتعه يفضي إلى الندم. تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. وإن من سنن الله، أو إن من سنن الله تعالى في هذا الكون أنه يعجل العذاب الأدنى على بعض الظلمة في هذه الدنيا وقبل العذاب الأكبر التي تأتي في الآخرة. قال تعالى: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وأمثال غيرهم كثير لمن تصفح أرواق التاريخ التي كتبوها سلف هذه الأمة وخلفها. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau, wato ɗaya ko wani abu makamancin wannan ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 4 ga watan Turawa, watan 10, watan Oktoba, shekara 2024 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharrin Gifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan haramcin zalunci da kuma mummunan ƙarshe da azzalumai ke yi. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, Da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen yin abin da Allah ya umarce ku da nesantar abin da Allah ya hana ku. Kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu imani, wato huɗubar yau tana bayani ne ko tana tsokaci ne akan wani suna wanda dukkanin aibu ya tattara a kansa, akan wata sifa wadda take a bar ƙyama, irin sifar da kunnuwa ko kunnen ɗan adam yake ƙyamar jinta, halshensa yake ƙyamatar furtata. Babu wani mutum da zai so a siffanta shi da wannan sifa, kai ko da kuwa a ce shi ɗin ya cancanci wannan sifa. Wannan sifa ita ce sifa ta zalunci. Ba wanda ke so a ce masa azzalimi, ko da kuwa shi azzalimin. Ya ku bayin Allah, zalunci yana daga cikin mafi girman laifuka da zunubai, yana daga cikin mafi munin ayyuka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta zalunci ga bayinsa don ya nuna musu girman zalunci da hatsarinsa da girman laifinsa, sai ya fara haramta wa kansa, sannan ya haramta musu. Ya tabbata a hadithin Abu Huraira, a hadithin Abu Dharrin al-Ghifari, wanda al-Imam Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin abin da yakan ruwaito daga Ubangijinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku bayina, hakika na haramta zalunci ga kaina, don haka kuma nasa zalunci ya zama haramun a tsakaninku, kar ku kuskura ku zalunci juna. Mu kalla yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffantu da sifa ta ƙarfi da ƙudura da cikakken mulki, amma duk da haka ya haramta ma kansa zalunci, tare da cewa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sannan sai ya ce, to kuma na haramta muku zalunci. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabu Albirri Wassila, babu tahrimiz zulm. Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke ɗauke da bayani na uquba ko azaba da ya yi wa wasu daga cikin bayinsa, sai ya kulle su da cewa Allah bai zalunce su ba, ko ya kulle su da cewa ba mu zalunce su ba, sai dai sun kasance kawunansu suke zalunta. Akwai irin wannan aya cikin Suratun Rum, akwai irin ta cikin suratu wato Al'ankabut da sauran ayoyi masu yawa. Ya ku al'ummar musulmi, zalunci wata hanya ce, wani tafarki ne wanda duk wanda ya kama shi ko ya hau kansa, lalle babu shakka zai halaka. Babu wanda zai hau kan hanya da tafarki na zalunci face ya halaka, ba kuma zai taɓa yin nasara ba a wannan rayuwa, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Zalunci wani irin duhu ne wanda ya fi duhun dare hatsari, domin duhun dare yana da alaƙa ne da wani lokaci, shi kuwa zalunci duhunsa wato yana da alaƙa ne da fitina ta ranar tashin alkiyama, fitina da azaba da uquba da ke cikin kabari na mai zalunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jan kunnenmu yake cewa ittaqu zulm, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci duhu ne a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi yana cikin Sahihu al-Imam Muslim. Haka akwai wani hadisin wanda har ila yau al-Imam Muslim ya fitar da shi daga sahabi Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa tabbas wallahi latu'addunnal huquqa, wato tabbas Za ku bayar da haƙoƙa na mutanen da kuka zalunta, za ku biya haƙoƙan wa'inda kuka zalunta, ila ahaliha, zuwa ga masu su, yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma zaluncin ƙarami ne ko babba ne, hatta yuqada lishatil jalha, wato min shatil qarna. Saboda adalci na Ubangiji, za a yi hukunci da kisasi, sai an ramawa wato dabba akuya wadda take da ƙaho idan ta soki wadda bata da ƙaho, sai Allah ta'ala ya ƙwaci wannan haƙƙin daga wannan dabbar mai ƙaho wadda ta soki wadda bata da ƙaho a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadithin yake faɗa, riwayar al-Imam Muslim har ila yau, yake cewa da sahabbansa: "Atadruna al-muflis? Kun san wane ne hasararre fallasashe?" Sahabbai suka ce, wato al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Ai shine wanda baya da taro, baya da sisi, baya da wani abu mai kima na a zo a gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, kun yi misunderstanding na ma'anar al-muflis. To ku saurara ku ji, innal muflisa, wanda ake cewa hasararre fallasashe, shine wato man ya'ati yawmal qiyama, wanda zai zo ranar tashin alkiyama, min ummati, daga cikin al'ummata, bi salatin, yana da complete sallah, wa siyamin, yana da complete azumi, wa zakatin, ba marowaci ba ne, ya ma fitar da zakka, tare da cewa ba kowa ke iya fitar da zakka ba, kashi 70 na musulmi ba su iya fitar da zakka. Wa ya'ati qad shatama haza. Wannan statistic ne, kashi 70 na musulmi ba su iya fitar da zakka. Statistically, wannan ƙididdiga ce, bincike ne. Idan aka tambaye ka kawo mutum 50 da ka sani masu kuɗi wanda sun mallaki abin da ya isa zakka, za ka iya kawo su. Within Nigeria za ka iya kawo su. Amma idan aka ce kawo mutum 10 da kasan suna fitar da zakka, ba ka iya kawo su. Kana da yaƙini mutum 10 ba ka iya kawo su. To shi wannan ya ma bayar da zakka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma wa ya'ati qad shatama haza, zai zo ya zagi wannan, wa qadhafa hadha, ya yi ma wannan ƙazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wane, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wane. To kuma ranar tashin alkiyama ba naira, ba taro, ba sisi, ba dala, ba euro, ba pound, ba lira, ba saifa, ba riyal, ba duk wani abu na kuɗi babu shi. Abinda kawai ke akwai ayyuka ne masu kyau da kuma laifuka. To sai a riga ɗibar ladarsa, sai a ba wannan da ya zalunta, a ba wannan, a ba wannan. Idan gaba ɗaya ladarsa ta ƙare kuma ba a gama biyan su ba, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to a ɗebo zunuban wa'anda suka yi saura, wa'inda ba ba su haƙƙinsu ba, a rinka danna mashi ana tula mashi. Ƙarshe sai a tura shi zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Ya ku al'ummar musulmi, zalunci halaka ne ga wanda ke yin sa idan shi kadai ne, haka kuma halaka ne ga taro ko gungu ko haɗakar wa'insu mutane idan suna da yawa. Kamar yadda kuma zalunci halaka ne, rushewa ne, sababi ne na rushewar daula ko mulki ko gwamnati ko kuma yin mummunan ƙarshe ga shi mai mulkin. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya haramta wa kansa zalunci, to kuma ya haramta mana shi, babu shakka duk wanda ya yi zalunci wallahi sai ya ɗanɗana kudarsa. Allah ka tsare mu. Aliyu dan Abi Talibin, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yawmul mazlumi ala zalimi, yinin wai Bahaushe ya ce yau gare ka gobe ga ɗan uwa, duniya juyi juyi ko duniya juyin masa. To yinin da zai kasance na wanda aka zalunta ne, wato ya fi tsanani ga wanda ya yi zalunci sama da ranar da ya yi zalunci ga wanda ya zalunta. Ma'ana raɗaɗi da zafi da wanda aka zalunta zai ji ranar da aka zalunce shi, to Wanda ya yi zalunci zai ji haka ninkin baninki ranar da za a saka ma wanda ya zalunta. Sufyanu bin Uyaina, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa abu na farko da aka rubuta a cikin Zabura shine wailul lizzalama, azaba, boni, fitina da musiba ta tabbata ga azzalumai. Ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa ka tuna lokacin da za ka yi zalunci, to ka tuna adalcin Allah a kanka. Lokacin da kake da iko na yin zalunci ɗin, ka tuna ƙarfi da iko da power da authority da audacity da Allah yake da su a kanka, amma tare da haka bai zalunce ka ba. Da haka idan baka tuna wannan ba sai ka yi zalunci, to tawaqqa da'awatal mazlumi inda ahu, ka jira addu'a ta wanda ka zalunta in ya roki Allah. Domin kuwa addu'arsa la yurfa'u fawqa sahabi thumma yujabu, za a ɗaukaka addu'ar nan tasa akan giragizai, cloud, sannan kuma Allah zai amshi addu'arsa. Tawaqqa, kai zaman jira, wato du'a man laysa baina du'a'ihi wa baina ilahil alamin hijabu. Kai zaman jiran da dakon abin da zai faru a kanka yayin da ka zalunci wani ya roƙi ko addu'arsa ta tashi sama wadda babu komai, babu shamaki tsakaninta da Ubangijin halittu. Kar ka taɓa tunani cewa Allah zai watsi da wannan addu'ar tasa. Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ba wani zance ko wata magana da take ɓuya a gare shi. Ya tabbata a hadithi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa wa izzati la'ansural mazluma wa huwa muthabu. Na rantse da izzata da buwayata sai na taimaki wanda aka zalunta, kuma sai an bashi haƙƙinsa da sakamakonsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan, kar ka taɓa tsammani ko tunanin Allah ya rabkana ne, Allah ya shafa'a ne dangane da abin da azzalumai suke aikatawa. Amma ya amalu zalimun innama yu'akhiruhum, sanude kaɗai, adatul hasri wal qasr, innama sanude kaɗai, yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta masu ne, liyaumin tashkasu fihi al-absar, a cikin wani yini wanda idanu za su fito ƙuru-ƙuru saboda tsananin tsoro, wato ido zai rena fata. Allah ka tsare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla yumli lidh-zalimi fa idza akhadhahu lam yuflithu. Allah madaukakin sarki wanda ya buwaya ya girmama yakan yi ɗaurin talala da ɗaga ƙafa ga azzalimi, yana sane da shi, amma lokacin da ya kama shi ba zai taɓa kucewa ba ko gujewa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗar Allah wa kadhalika akhdhu rabbika, kamar haka ne kamun ubangijinka yake da damƙarsa, idza akhadha alqura, yayin da ya kama wato wasu alƙaryoyi ko wata alƙarya, wa hiya zalimatun, alhalin tana azzaluma, inna akhdahu alimun shadid. Hakika rukon Allah da kamun Allah da damƙar Allah ga azzalumai damƙa ce wadda take mai tsanani, wadda take mai ƙarfi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Ɗaya daga cikin magabata ana ce masa Mis'ar yake cewa anatullahi hayyarat qulubal mazlum, yadda Allah yake zurawa azzalimai ido, yana bin su, yana ta bin su, yana ganin su, abin yana ba da confusion ga kwakwalan wa'anda aka zalunta. Sai wanda aka zalunta ya ta gani, ah, to wai ni kai ka ce ba ni ne nake da haƙƙi ba? Allah yana sane. Sannan kuma wa hilmullahi basata amalal mazlum a amalal zalimin, haƙurin Allah da jinkirin da yake yi wa azzalumai shi yake ba wa wasu azzaluman mahaukata damar cewa bari su ci gaba da zalunci. Sannan kuma suna tunanin tunda Allah bai kama su ba, to a lahiran ma za su sha lalai, a lahiran ma za su haye, ba za su haɗu da matsala ba. Allah ka tsare mu daga zalunci. Ya ku bayan Allah masu imani, ku saurara da kyau, ku ji kuma ku kiyaye. Haƙiƙa uquba ta zalunci ga azzalumai ba wai ta tabbata ba ne ko ta tsaya ne kawai ga mutum ɗaya Ko kuma ga wa'insu gungun mutane. Wallahi daula guda ɗaya, duniya guda ɗaya gaba ɗayanta da za ta yi zalunci, Allah yana iya halakar da ita kaf saboda zalunci. Sufyan ibn Uyayna, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa Ka'abul Ahbar yake cewa inni ajidu fi kitabillahi almunazzali anna adh-dhulma yakhribu ad-diyar. Na samu na fahimta a cikin littafin Allah saukakke cewa zalunci yana rusa gida. Gidajen mutane nawa ne suka rushe? Da babban mutum ne, da wani abin a zo a gani ne, amma saboda ya zama babban mutumin ne saboda zalunci, saboda ya taushe haƙƙin wane, ya zalunci wane, ya ha'inci wane, ya ci kuɗin wane, ya taushe dukiyar wane, ƙarshe sai Allah ta'ala ya mayar da gidan nasa ba komai ba. Wannan abu ne sananne a tarihi, wannan abu ne wanda ka gani na gani, abu ne wanda yake faruwa fil ardil waƙe, wato babu wanda ke inkarin wannan. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce ana ajidukahu, to ni zan gano maka wurin a cikin Alkur'ani. Qauluhu tabaraka wa ta'ala, ai fadar Allah madaukakin sarki da ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan, wa incananka gidajensu ne su azzalumai, ga sunan a rushe, bima zalamu. Allah ya rusa gidajen ne, Allah ya mayar da su bayan baya ne saboda zaluncin da suka kasance suna yi. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa innan nasa lam yatanaza'u fi anna aqibata dhulmi waqimatun. Mutanen duniya gaba ɗaya ba su yi jayayya ba akan cewa ƙarshen zalunci baya da kyau. Ma'ana ƙarshen zalunci mummunan ƙarshe ne, wa aqibatul adli karimatun, sannan ƙarshen adalci wato ƙarshe ne mai kyau. Sannan kuma wa yurwa, an ruwaito cewa Allah Maɗaukakin sarki yansuru daulatal adilata, wallahi Allah yakan taimaki daula ko gwamnati mai adalci, wa in kanar kafiratan, ko da ta kafirci. Wala yansuru daulata zalima wa in kanat mu'minatan, Allah baya taimakon gwamnati ko daula wadda take azzaluma ko da a ce ta musulmi ce. Kenan duk wanda ya zalunci ko musulmi ne, sai Allah ya kama shi, sai Allah ya hukunta shi saboda wannan zalunci nashi. Ya ku al'ummar musulmi, mu shiga taitayinmu, mu sha jinin jikinmu, mu yi taka tsantsan da zaluntar al'umma. Mu sani wanda aka zalunta yana da addu'a wadda ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ja kunnenmu dangane da zalunci, har ma ya yi wasiya daga cikin wasiyoyi da ya yi wa Mu'azu ɗan Jabal lokacin da ya tura shi zuwa ƙasar Yaman. Ya ce, wata gida a watan mazlum, a matsayinka na wakili na a Yaman, kada ka ga cewa kai wakilin manzan Allah ne, don haka za ka karya inda ba gaba. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, don kuwa fa innahu, yadda al'amari yake, laisa bainaha wa bainallahi hijab, ba hijabi ba shamaki tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya zo a wani hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat indahu mazlamatun, wallahi duk wanda ya kasance a wajensa akwai wani haƙƙi li akhihi, na ɗan uwansa da ya zalunce shi a kai, to falyatahallalhu minha, yayi ƙoƙari ya nemi yafiya daga wannan ɗan uwan nasa, ko yayi ƙoƙari ya maida ma wannan ɗan uwan nasa haƙƙinsa. Fa innahu, dan yadda al'amari yake, laisa thamma, a can alƙiyama babu dinarun wala dirhamun, ba taro ba sisi ba naira ba dukkanin wani nau'in kuɗi da ka sani. Kawai abin da za a yi shine yu'khadhu li akhihi min hasanatihi, za a kwashi a yayi ladar sallarsa da azuminsa da zakkarsa a ba wanda ya zalunta. Idan ya kasance lada ta ƙare, to sannan kuma ƙarshe sai a rinka ɗibar zunubin wancan mutum sai a zuba ma wanda ya zalunce shi. Allah ka tsare mu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Yazid bin Hatim, yake cewa babu wani yini da na fi tsorata.
Ko kuma babu wani mutum da na fi jin tsoronsa a duniya kaf min rajulin zalamtuhu, kamar mutumin da na san cewa na zalunce shi. Wa ana a'lamu anna alla nasira lahu illa Allah, alhalin na san cewa ba wanda zai taimake shi sai Allah. Fa yaqulu, wannan mutum ya ce da ni, hasbukallahu, Allah ya isar mani, Allah ya ishe ni, Allahu baini wa bainaka, Allah ya isar mani tsakanina da kai. Yace to duk duniya ba wanda nake ji matsoro kamar wanda zai mini me Allah ya isa, domin na san cewa Allah yana da ikon da zai iya karɓan masa haƙƙinsa ba tare da wato gajiyawa ko jinkirtawa ba idan ya so. La tazlimanna idha ma kunta muqtadiran fadh-dhulmu marta'uhu yufdi ila an-nadami. Aliyu dan Abi Talib yake cewa kar ka kuskura kai zalunci idan ka samu iko, dan kuwa makiyaya ta zalunci makomarta nadama ne, hasara ne. Tanamu ainuka, idan ka yana can yana barci, wal mazlumu muntabihun, shi ko wanda ka zalunta yana can, imma yana qiyamul laili ko yana zaune ya daga hannu a sama ko yana cikin sujuda, yad'u alayka wa ainullahi lam tanami, yana maka bakar addu'a, idan Allah ko wada ma baya barci, la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Yace dan haka in ma ka samu dama kar kuskura kai zalunci. Ya ku al'ummar musulmi, zalunci iri-iri ne, nau'i-nau'i ne, amma duk ƙanƙantarsa yana iya jefa mutum cikin azabar Allah, duk ƙanƙantarsa yana iya jefa mutum cikin halaka. In ka cire zalunci wanda shine mafi girma, shirka da Allah. Kaga anan ma me yasa aka kira shi zalunci? Haƙƙin Allah ne aka ɗauka aka bawa wani. Lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa, ya halicci wanda ya shirka, Allah ya gayyato ko ya nemi taimakon wannan wanda aka bauta mawa? To da haka dan me za a ɗauki haƙƙin Allah a bawa wani? Sai Allah ya ce to inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce zalunci mafi girma, ala wazani fa'il. To in ka cire wannan, akwai zalunci da mutane sukan yi a tsakaninsu. Wani ya yi zalunci na zubar da jini, wani ya yi zalunci na haukatar da wani, wani ya yi zalunci na taushe haƙƙin wani, wani ya yi zalunci na cinye dukiyar wani, wani ya yi zalunci na sa a ɗaura wani ba a bisa haƙƙi ba, wani ya yi zalunci na ƙwace matar wani, wani ya yi zalunci na halakar da wani, wani ya yi zalunci na jefa wani cikin bala'i da musiba da fitina, wani ya yi zalunci ya haukata wani, wani ya yi zalunci ya dankwafar da wani. Shekaran jiya nan wajajen Durumi mun je wajen gidan mai, muna magana da wani kawai wani dattijo kusa da masallaci, sai ya ji magana da muke, sai ya kira ni ya ce zo. Na zo. Ya ce kai wannan maganar da kake karka damu da ita, muna wata magana ne. Ya ce ka ganni nan, ɗan uwana ne ya dankwafar da ni shekara 15. Ya ce shekara ta 15 a nan, ina cikin mutunci na da rigata, ɗan uwana ne ya zalunce ne dan kufar da ni. To da haka zalunci nau'i nau'i ne, kala kala ne, iri iri ne, kuma wallahi kowannensa sai Allah ya yi hukunci a kansa. Yana daga cikin sunnonin Allah, Allah baya kyala wai azzalimi sai an je ranar tashin alkiyama. Tun anan duniya wasu Allah yake kama su. Al-Imam Zahabi ya fitar a cikin littafin sana Al-Kaba'ir kissar wani mutum. Mutum ne ya kamo kifi, ya je ya yi su ya kamo kifi, sai wani mutum ƙaƙƙarfa ya zo, sai ya ce mashi ba ni kifin nan. Ya ce saboda me zan baka kifi na? Ya ce ka kawo shi, na ce ko in ɗau mataki a kanka. Ya ce bawan Allah ka yi haƙuri, wannan kifi da kake gani shi ne nake sayarwa in ciyar da iyalina. Ya ce za ka bayar ko kuwa sai na ɓaɓɓalla ka? Nan take sai ya ɗauki kifin nan ya miƙa masa. Mutumin ka ya rataye kifi ya kama hanya zai tafi gida. Yana cikin tafiya, bayan ya je gida sai kifin nan ya cije shi a yatsa. Kafin ka ce kwabo, mutumin nan ya fara mirgine-mirgine, yana ihu yana kuka. Poison ya shiga cikin yatsan nasa.
Aka yi duk maganin da za a yi, cuta da zafi da raɗaɗi ya ki tsayawa. Sai aka ce mashi to a je wajen masana ƙwararru na likitoci, suka ce shawarar mu kawai a datse yatsan nan. Wata cuta ce kamar ka ce kansa ta shiga cikin yatsansa. Aka datse yatsa. Safiya na wayewa sai hannu ya kamu gaba ɗaya, daga nan zuwa nan ya fara zafi, raɗaɗi, bala'i, ba zaune ba tsaye. Aka adatu wa ajalasatu. Ya sake komawa, suka ce ba mu da wani abu da za mu iya yi maka face a je a datsa nan ɗin. Ya ce to ya iya yi mika, aka datse. Shikenan, yana nan haka ya ɗan fara samun sauƙi, sai hannu kuma daga nan zuwa nan ya kamu. Ya sake komawa, suka ce ba mu da wani magani face a datse zira'in daga nan ɗin zuwa nan. Ya miƙa ya ce a datse. Wallahi bayan an datse, sai kuma daga nan adut damtsansa ya kamu da ciwo, baya iya cin komai, baya iya shan komai, mirgine mirgine yake, yana ihu, yana ƙara, yana kuka. Aka sake komawa wajen likitoci ƙwararru, suka ce kawai a datsa daga nan ɗin zuwa nan. Aka gundule hannu gaba ɗaya. To sai Allah ya mishi rahama, sai ya haɗu da wani mutum. Sai ya ce, wane, me ya same ka? Ya ce wallahi kaji ciwo ne daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Ya ce ko dai akwai wani abu da ka aikata? Mutumin nan ya fara tunani, sai ya recalling cewa to ai ya ƙwace ma wani bawan Allah kifi lokaci kaza. Sai ya ce to ai kaji. Ya ce da a ce lokacin da yatsanka ya kamu da ciwon ka je ka nemi mai kifin ya yafe maka, da hannunka bai kamu ba. Da a ce lokacin da aka datse hannun ka je ka nemi ya yafe maka, da zira'i bai kamu ba. Ya ce don haka wallahi zaman ka lafiya ɗaya ne, ka je duk inda mutumin nan yake ka gano shi, ka duƙursa a kan gwiwoyinka, ka zubar da hawaye, ka nemi ya yafe maka. In ba haka ba wallahi gaba ɗaya jikinka sai an riƙa sare shi gaba gaba in har bai yafe maka ba. A guje ya shiga cikin gari ya ta neman wannan bawan Allah. Can sai Allah ta'ala ya taimake shi, sai ya gan shi, sai ya fada a ƙasa, ya ce bawan Allah, ina neman alfarma wajenka, ka yafe mani haƙƙinka da na ƙwata. Sai ya ce me ya faru? Ai ban ma san ka ba. Ya ce ana allazi akhadtu minka samkata ghasban, ai ni ne na ƙwaci kifi a hannunka. Ya faɗi abin da ya faru da shi, sai ya ce da shi to babu komai, na yafe maka. Da ya ce yafe mai, sai ya ce ya sayyadi, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe, ba dole ba. Ya ce hal da auta alayya, wai in jin bakar addu'a ka yi mani? Kala na'am. Mutumin ya ce eh, lokacin da ka ƙwace kifin nan da ƙarfi da yaji daga hannuna, sai na ce Allahumma inna hadha taqawwa alayya bi quwwatihi. Ya Allah, wannan bawan naka ya nuna mini ƙarfi da fin ƙarfi da fifiko, ya ƙwace haƙƙina ala da'afi, saboda ni ina da rauni, alama razaqatani, a bisa abin da kai ne ka bani, zulman, a bisa zalunci, fa arini qudrataka fihi, ya Ubangiji ka nuna mani izzarka da buwayarka akan wannan mutumin. Wallahi abin da ya faru kenan. Al-imam az-zahabi cikin littafin al-kaba'ir, har ila yau al-imam az-zahabi ya kawo labari na wata dattijiya tsohuwa. Sarki ne mai mulki da ƙasaita ya zo yasa aka gina masa estate, alƙasrul maliki, babban waje aka ƙawata shi. Baiwar Allah nan sai ta koma can daga waje gefen wato estate ɗin sarki, sai ta ɗan yi bukkarta. Wata rana sarki ya fito rangadi, sai ya ga wannan bukka ta kara, sai ya ce wannan kuma menene? Sai aka ce ai wata tsohuwa ce ta zo ta yi tana kwanciya a wajen. Sarki ya ce a tattake ta, a kakkarya ta. Nan take aka kakkarya ta, aka me, aka rushe ta. Tsohuwa ta fita neman abinci, tana dawowa ta samu bukkar ta an me, an kakkarya, an tattaka. Shikenan tsohuwar nan sai ta daga hannu ta ce ya Rabb, ya Ubangiji na, idza lam akun ana hadiratan, idan lokacin da aka rusa wannan bukka ni bana nan, fa aina kunta anta, Ya Allah, kai kana ina? Ya Ubangiji, an zalunce ni. Wallahi tana yin wannan addu'a, fa amara Allahu Jibril, sai Allah ya umarci mala'ika Jibril an yuqallibal qasra ala man kana fihi faqallabahu. Yace aje a ɗauki estate ɗin gaba ɗaya a mashi upside down saboda haƙƙin wannan matar. Ka karanta littafin Aqibatu Zalama, ka ga wani mutum da yayi zalunci, yayi zalunci, wallahi aka zo rufe shi, aka tona raminsa, ana tonawa aka katan maciji. Suka rufe, suka sake tonawa, suka ga wannan maciji. Wallahi sai da suka tona rami 30, duk inda suka tona sai sun samu wannan maciji. Ƙarshe suka ce kawai a rufe shi hakan. Ana rufe shi, aka dawo cikin gari, aka yi bincike mai yayi, zaluntar wasu bayan Allah yayi. Wallahi ‘yan uwa musulmi, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Wallahi mu tsoraci zalunci, mu kiyayi zalunci. Karka ce gwamnati azzaluma ce, ka bari ka ga yadda Allah zai yi da ita. Ka bari ka ga ƙarshen mai gwamnatin. Wani azzalimi ne, ka bari ka ga ƙarshensa. Amma fa ka sani, idan kai ma azzalimi ne, ƙarshenka ba zai yi kyau. Wani ya taushe haƙƙin marayu ta hanyar kuɗinsu ya zama mai kuɗi. Wani ya taushe haƙƙin ɗan uwansa, wani ya taushe haƙƙin yaransa, wani ya taushe haƙƙin allowances na waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, wani ya taushe albashin ma'aikata, wani ya taushe pension nasu, wani ya taushe kaza, wani ya taushe kaza, wani ya yi kaza, wani ya haukata wata, wani ya haukata wani, wani ya zubar da jini, wani ya sha jinin wani, wani ya yi zalunci iri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi Allah ba zai ƙyale ba sai Allah ya yi hisabi. Da haka zalunci in na naira ne, kar mu yi shi, mu nesance shi, mu shiga taitayinmu, mu sani duk ƙarancin zalunci Allah yana iya kama mai shi. Hadisi na nan cikin Bukhari da Muslim, wata mata mage kyanwa ta ɗaure, ta zalunce ta, bata bata abinci ba, bata bata me ta je ta nemo ba, tana mutuwa Allah ya tsunduma ta a wutar jahannama. To ina ga wanda ya kashe wani, ina ga wanda ya zubar da jinin wani, ina ga wanda ya talauta wasu, ina ga wanda ya mayar da wa'insu marayu, ina ga wanda ya rusa gidajen wasu, ina ga wanda ya halaka wasu, ina ga wanda ya samar da 'ya'ya dubun dubata wa'inda ba su da uwa ba su da uba saboda zalunci. Kana tunanin Allah zai ƙyale shi? Wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Allah ta'ala ka tsare mu daga zalunci. Kuma wallahi mu roki Allah ya tsare mu daga me? Ya tsare mu daga zalunci. Duk kankanta sayin Allah ya ga dama, ma damar mai haƙƙi bai yafe ba, wallahi sai mutum ya ɗanɗana ku da sa, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi junnihi wa insihi. فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.